Kaɗan daga cikin shirin Madugu na satin da ya gabata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai, kana tunani za ka
Sultan Film Factory.
Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. A dole ku gafara, kowa ya yi hattara, tun kafin makara ku sai ta layi. Da zarar na cira, kun san ba na jira, kafin ku yi ankara za ku cin masayi. Madugu da kun matsa kora za ku ganni na bullo. Madugu dodon maƙiya ni ake kira da shakallo. Madugu da na baza koma dukkanin ku zan kullo. Madugu ni na yi gaba na bar ku walla sai kallo. Sai kallo ni da ku da zarar na tai da ku ana yaƙa rewa duk wanda za ya ja ga Madugu, Madugu, Madugu. Ana kira na da zaki, wasu su ce sarkin yaƙi, ni babu mai takan birki, ba wanda za ya ja da ni. Karo da ni hatsari, ni da yake tashin gari.
Salamu alaikum.
Jabir, kai ne a cikin wannan lokacin haka?
Barka da Na gajiya ba Ya ne jikin?
Ba gajiya wallahi. Alhamdulillah.
Allah sarki da Allah ba ta lafiya.
Amin amin. Wallahi ka ganta nan Jabir, abin da ya fi damuna ma har yanzu yarinyar nan bata san a ina take ba. Gabaki ɗaya bata cikin hayyacinta, balantana a san su waye iyayenta ko kuma ƴan uwanta. Ka san irin wannan akwai tashin hankali, batan mutum irin wannan iyayen suna can suna ta neman hankalinsu a tashi.
Sarki, wallahi ba da tun da na ji abin da ya faru. Na ji komai ya fita daga gani, kawai na zo na duba ta na gani.
Ai ka kyauta.
Wallahi yanayin yadda take ba da haka ai tana shan wahalar da za ta gane kowa na ta ba gaskiya ni a yanzu dai dawa hayyacinta ta yi daga nan sai a tambaye ta ba ta.
Haka ne Jabir, kuma na gode sosai, na ji daɗin zuwanka.
Ba komai ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai wallahi. Wannan shi ne ƙanin naki masu da ke gani?
Eh wallahi shi ne.
Yi masu ba gaisuwa a wani lafiya lafiya ƙato ne ma.
To wallahi dai shi yawanci ma shi yake taya ni zama da ita, saboda ka san yanayin aiki na yanzu ina nan an jima ina can. To so da yawa shi ne yake zama yake kula da ita.
Allah sarki ma sarki. To kai masu waɗannan abubuwan na hannunka menene amfanin sa su?
Wallahi gayu.
Ka ji wai gayu, kaga ina hana shi waɗannan abubuwan duk baya ji.
Yaran ta ce.
Wataran zai daina.
Insha Allah za a gyara.
Barista tafiya zai.
To za ka wuce?
Eh wallahi barista.
To Jabir, na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Mu fita tare saboda ni ma akwai inda nake ɗan son zan je karɓi saƙon da.
To ba
Sai na dawo, kula da ita, kar ka je ko ina.
Mansur.
To mun gode.
Yawa.
Mun gode da ziyara.
La, me kake mata? Me kake mata, waye kai?
Eh? Eh?
Waye kai?
Ni wai.
Likita!
Eh, ke! Ke! Me haka?
Me kake mata?
Ya tsinke.
Me zo ka fita? Zo ka fita. In da ƙara gani a cikin nan, sai na gaya ka da likita, ka fita.
Ba matsala, zan fita.
Fita to.
Zan fita, zan fita.
Ai da hanyar.
In fita kenan?
Ka fita, ka fita.
To wannan ɗan ƙofa.
To gidanku za ka je da shi, ba wajen ka gan shi ba? Zo ka fita. Ba za ka fita ba ne?
Ke! Ke kasa kasan da kuma sai an ciki. Ya rayuwar ki da aka wani. Haba da Allah.
Likita!
Ah, ke, haba, haba. Haba da Allah, haba. Ki rinka kasa kasa mu kuma, haba da Allah.
Idan na ƙara ganin ka nan sai mun haɗa ka da likita.
Na ji, na ji. Shi Kawai zan fita, a ban magana.
To fita.
Ba shi kenan ba. Zan fita. A.
A aka tsaya.
Ke.
Kin ji tsinan ne fa. Ai wannan ya fi ma ƙarfin tsinan ne, baki ga abin da yake ba ne kamar wani mahaukaci haka. Ke mu da mu zo mu duba ta.
Ni ka san me abin da ya fi ban mamaki? Me ya kawo Shatima cikin wannan unguwar tamu?
Kai, ni da muke tare da kai shine zaka tambaye ni me ya kawo shi wannan anguwa? Ai koma menene, wannan mutumin akwai wani babban abin al'amarin da ya kawo shi anguwan nan.
Maganar gaskiya, hankali na bai kwanta da wannan abin ba. Tabbas na san tun da kaga har ya tako ya shigo cikin unguwar mu, akwai abin da suke kullawa. Ya kamata mu bi bayan sa mu ga ina zai je, dan zuciyata bata kwanta ba.
Wannan gaskiya ne, mu bi su.
Zo mu ci.
I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
Ranka ya daɗe.
Jabir, ya na ganku a fusace?
Me ya kawo waɗannan mutanen nan gurin, ranka ya daɗe?
Me kake son faɗa ne? Ban gane ba.
Ranka ya daɗe, wannan mutumin ka sani su ne waɗanda suka lalata mana garinmu, su ne waɗanda suka haɗa dukkanin fitinar da take faruwa, su suka hana talakawan wannan yake zaman lafiya. Duk wata masifa da bala'i da yake faruwa, ka san su ne waɗanda suka haɗawa. Haba ranka ya daɗe, ka fa sani da kai fa muka zauna muka haɗa wannan kwamiti da muke ƙoƙarin mu ceto kanmu, muke ƙoƙarin mu sama wa kanmu mafita, amma lokaci ɗaya, ranka ya daɗe, sai ka canja.
Mutanen nan fa su suke haɗa kai su zo da manyan mu su dinga ci mana mutunci, kullum suna yaudarar mu. Ya za mu yi da ranmu ne don Allah?
Haba ranka ya daɗe.
Jabir, kar ka manta ni fa wakilin jama'a ne. Akwai hakkin jama'a da yawa a kaina. Kuma idan na ce zan tsaya in bambanta wannan ko in bambanta wannan, na gaskiyan sai zo na ci amana, ban gane wanda yake na gasken ba. Kuma shi wannan bawan Allah da ya zo, a kalamansa da wannan ɗinsa, ni ban ga alamar tashin hankali ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka sauke shi. Ya ce ya zo ne ya gaishe ni da girmamawa ga wannan fada, da kuma rashin zuwa da baya yi, shi ne yasa ya zo ya gaishe mu.
Ka san su 'yan siyasa.
Magana gaskiya ranka ya daɗe, duk da wannan abin da ka faɗa, sauraron mutane irin su Shatima kuskure ne ranka ya daɗe. Saboda ranka ya daɗe, wannan abu ne buɗaɗɗe, abu ne a bayyane. Duk abin da zai kawo Shatima gurinka da zai kawo shi nan buƙatar kansa ce, ba abin da zai kawo wa al'umma ci gaba ne ba, ba abin da zai kawo wa talakawa ƙaruwa ba ne. Ya kamata ka fahimci haka ranka ya daɗe.
Ranka shi daɗe, mu 'yan gari ne, mun riga mun san kowa lungu da lungu, sako da sako. Duk mutanen da za su kulla mana abin arziki, wallahi daga mutum ɗaya har zuwa mutum 1000 duk mun san su.
Kai, dakata da Allah Jabir. Ka san ma wai waye Shatiman nan tukunna? To in ka manta, saurara, bari in tuna maka ko waye shi. Dan majalisar tarayya ne fa, hawa ɗaya kai har biyar. Sannan ga kuɗi, ga ƙarfin mulki, ga dama da yake da ita, ga hanyoyi, ga ƙarfin mulki. Ba abin da bai fi mu ba. Rawanin nan nawa tsab zai cire shi ya ajiye shi a gefe ɗaya. To yanzu Jabir, da wannan kake so ne ya fito na fito? Ba da ni ba. Ka sauya tunaninka tun da wuri.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, nawa suka baka? Nawa suka baka ranka ya daɗe?
Sun saya shi.
Menene kuma? Okay. Yi sauri mana. To shi ke, shi ke je. To je ka, je ka, je ka, je ka, je ka. Kai, duk wanda ya zo nema na, ba na nan. Je ka, je ka. Marubuci, na san yanzu cikinka babu abin da yake sai kogi. Haka zalika maƙoshinka ma a bushe yake. Don haka ga abinci nan ka yi ƙoto. Idan ka gama ka sha ruwa ka sha lemo sai mu ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
Bismillah, bismillah. A'a, kar ka rufe, ka ci abinci na ce. Komai ya gama lalacewa, komai ya taɓarɓare. Dan babban abu zancen da ake miki ma abin ya kai matuƙa gayan da jiya jiyan nan muka gama muka tashi muka kafa wani kwamiti wanda shi kwamitin ni ne nake jagorantar sa barista. To na san abu ne wanda za a yi shi ba ɗan kaɗan ba. Sannan babban abin da ya fi tayar min hankali ma ni duk a cikin wannan abin, kin ga mun to abu rimi rimi, duk inda aka ce abu ba manya akwai matsala. To shi mai unguwar da nake gadara da shi, wallahi barista shi ma sun siye shi.
Tsaya, wai kana nufin mai unguwa ya zama nasu kenan?
Wallahi mai unguwa ya zama nasu.
Gaskiya in dai mai unguwa ya haka ya bani kunya kuma ya bani mamaki. Duba da yanayinsa da nuna cewa kamar mutumin kirki ne kuma kamar mutum ne mai kishin al'ummarsa.
A'a, ai ba ke kaɗai ba barista. Ni ma jiya jiyan nan barista da ɗan majalisar yankin ya kira wani har gida. Zancen da yake mun shine in zo mu yi tafiya da su kafaɗa da kafaɗa, duk abin da nake so za su yi. Kin ga aka ce ba ni ba mai unguwa, kin ga kenan za su ci karensu ba babbaka yanda suka ga dama. Wallahi haka na taso na bar su dai, ni na nuna ni ba zan ba.
Good. Ka yi min daidai da kai haka. Amma fa sai dai Jabir zan baka shawara guda ɗaya. Dole sai ka kula ka kiyaye. Duba da yanayin yanda kace sun kira ka musu tawaye, to fa ba za su bar ka haka ba. Musamman yanda suka ga kana samun goyon bayan mutanen unguwa. To fa za su bi duk hanyar da za su bi don su ga sun cutar da kai ko kuma su yi maka wani abu da ba a fata. Sai ka kula sosai.
Ba damuwa barista, insha Allah zan kiyaye. Kuma duk dai abin da zai riga zai faru dai barista, wannan abu ne da kusan muka salwantar da lokacinmu da rayuwarmu. Kin ga dole dai sai dai kawai kiyayewa Allah kuma a taya mu da addu'a wasu abubuwan barista.
Insha Allah rabbi Allah zai tsare, Allah zai kiyaye.
Na gode sosai barista.
Allah ya kiyaye.
Na gode barista. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗin yanayin yanda kike wannan
To ya za a yi? Ai irin waɗannan abubuwan dole sai an rinƙa kiyayewa gaskiya.
Allah ya saka miki da
Duk wanda yake abu don Allah za ka Allah yana ba shi kariya, babu abin da babu yanda za su yi da kai insha Allah.
Inda ai
Kuma ka ci gaba da addu'a, duk wanda yake abu don Gaskiya kuma ka zo mu ba mu al'umma su kariya. Allah Ubangiji ya tsare mu da tsare su baki ɗaya. To eh, to kawai dai yanzu ni ma bari in wuce din, sai mun yi waya. Na gode.
Allah kuma ya bata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, na gode.
Wannan shine lokacin da ya kamata a ce mun tsaya mun jajirce domin ƙwata wa kanmu 'yanci.
Haka ne.
Ba zai yiwu mu zauna muna ji muna gani a dinga shigowa cikin unguwanninmu ana yankan ƙannenmu, ana saran iyayenmu, ana mana abin da aka ga dama da sace-sace, ba zai yiwu ba. Idan muka zauna muka ce mun zauna sai gwamnati ce za ta zo ta yi mana, wallahi ba za ta taɓa mana ba. Mu ne matasa, mu za mu haɗa kai tare imu imu mu yunƙura mu yi dukkanin abin da za mu yi domin mu kare kanmu. Babu fa wani wanda ya isa ya zo ya ce sai yanda ya tsara haka zai mana. Yana duk abin da kuke gani duk bula ce, duk ƙarya ne, ba wani daba daba riga ce. Idan muka ga dama mu ma za mu iya cire ta jikinmu mu sa, ba don mu cutar da kowa ba, don mu kare kanmu. Babu wani ɗan wata unguwa da zai ƙara shigowa cikin unguwar mai sari ƴan uwanmu ko yanki ƴan uwanmu mu ƙyale shi. Ina fata kun fahimci.
Kuna ji? Kuna ji? Kuma batun maganan kwamiti da muke so mu kafa, ba yadda za a yi mu ja baya. Ba wanda ya isa ya hana mu kafa wannan kwamitin. Yanzu muka soma kuma za mu yi da yadda Allah. Mu jinjina! Mu jinjina! Mu jinjina, za mu yi! Za mu yi! Yawwa, irin wannan muke so.
Wannan magana haka take. Tabbas wannan aikin ba gudu ba ja da baya. Za mu yi ɗauki wannan abin, mu ɗauka kowa ya sa a ransa. Wannan abin za mu yi taimakon kai da kai ne domin ci gaban iyalanmu da abokanmu da 'yan uwanmu na unguwa da muke zaune da su.
Duk gaba ɗaya mun shirya. Mun shirya gaba ɗaya. Mun yadda duk abin da zai faru.
Jinjinawa! Jinjinawa! Jinjinawa!
Yayi kyau.
Aiki ya yi kyau, ƙwarai.
Yayi kyau. Ka san
Allah saka muku da alkhairi.
Wannan lokacin mun zo ne da kira a gare ka da babban murya. Lokaci ya canja.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu lokaci ne na a yi wa al'umma abin da suke buƙata. Ba zai yiwu a sai da mu kamar yadda ku kuka yadda aka sai da ku, aka sai da mutuncinku. A matsayinka na babba, ka yadda 'yan siyasa suka siye mutuncinka, suke yin abin da bai kamata ba. Mu ba za mu yadda da wannan
Abin da nake so ka gane, wannan mutumin yanzu mu ba fati muke ba, mutum muke yi. Ba mutumin kirki ba ne, kuma ba za mu zaɓe shi ba.
Ba zai yi ba. Za mu zaɓi mutumin da zai taimaka wa matasa ne, ya fitar da mu daga wannan ƙangin da muke ciki na yi wa ƙananan yara fyaɗe.
Da wannan ƙangin da muke ciki na faɗan daba da ake unguwa-unguwa, ba zai yiwu mu zaɓi mutumin da za a kawo don an baka wani abu ko kun karɓi wani abu a zo a cuco mana shi ta ƙarfin tsiya ba. Wannan lokacin ya wuce, ba za mu yadda ba.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu, Madugu.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, Saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Ni ne uban zuga.
Kai, gaskiya na daɗe. Kai, alhamdulillah. Malam Jabir.
Barka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da.
Yawa.
Kai, Jabir, gaskiya na daɗe ina jiran ka.
Wai dama kai ne kake nema?
Wallahi ni nake sallama da kai.
Ke
Kuma abin da ya kawo ni gaskiya wata magana ce mai matuƙar muhimmanci. Amma da Allah idan ba za ka damu ba shiga mota mana mai magana.
Au, sai na shiga mota, me zai hana ba za mu yi ta nan ba sai na shiga mota?
Malam Jabir, ni mutumin kirki ne. Kar ka ga kamar sace kazan, wallahi ba sace kazan ba. Saboda sirrin magana ne na ga ya kamata mu yi a keɓance kuma a mutunci a cikin mota. In babu dama da Allah ka shiga mota.
Ba da mu je.
Bismillah. Malam Jabir, wato sanin kanka ne duk fafutukar da ake a wannan rayuwar. Wallahi mutum yana wannan fafutukar ne don ya tsira da mutuncin kansa, sannan kuma don ya tabbatar da ya samar ma kansa da makoma mai kyau. Sannan Malam Jabir, gaskiyar magana idan baka da komai a wannan rayuwar, to ka sani cewa kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya. Don haka a shawarci Malam Jabir, ya kamata ka saurare ni da kunnen fahimta kuma ka tsaya ka ci arziki ka kuma bar arziki a mazauninsa.
Ka san me nake so da kai? Ya kamata ka tafi kai tsaye kan magana da kake son faɗa, ba ka zauna kana ta kewaye-kewaye kana dibi-dibi ba. Har yanzu baka gaya min abin da ya sa ka kira wani nan maka zauna ba.
Malam Jabir kenan. Wato ni ba ni da wata magana da zan gaya maka a nan, ni ban wuce kuma illa wuce ɗan aiki. An sa ni ne na zo da kai. Sannan kuma na ga ya kamata na tsaya na ɗan baka shawara a matsayinka na matashi ɗan uwana, dan na san abin da yake faruwa.
To amma ai ni ba mai da kai za mu je wani guri ba ko?
Tabbas ka nutsu Jabir, ba sai yadda kai zan ba kamar yadda na gaya ma a baya. Amma Honorable Shatima shi yake son ganin ka, hakan yasa na zo na ɗauke ka.
Aikin alƙawari cikawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga Jabir ya zo kamar yadda ka umarta cewa a taho da shi. Ya kuma yi ƙoƙari gaskiya.
Malam Jabir, sannu da zuwa.
Yauwa.
Gaskiya na ji daɗin ganinka da ka amsa gayyata ta. Allah ya sa za mu samu haɗin kan juna. Malam Jabir, kana da mahimmanci a siyasa. Hakan ce ma ta sa na ce bari mu tattauna tsakanina da kai. Kamar yadda na gaya maka, tattaunawar mu tana da muhimmanci, shi ya sa na ce a zo min da kai ƙafa da ƙafa, Malam Jabir, domin mu tattauna da kai.
Allah ya ƙara ma lafiya, Honorable. Ni ai ba ɗan siyasa ba ne. Ba na siyasa, kuma kamar yadda ka sani ni ɗalibi ne a yanzu haka ma karatu nake yi gaskiya.
Malam Jabir, ai duk wanda ka ga bai yi siyasa ba, to babu damar yin ta ne, saboda ita siyasa alfarma ce kuma rigar 'yanci ce. Malam Jabir, ai siyasa kuma kala-kala ce. Ita siyasa akwai wanda ita take kiransa, akwai wanda kuma shi yake kiran siyasa. To don haka in ka ga mutum bai yi siyasa ba, Malam Jabir, ai tunaninsa ne ya taƙaita. Kuma a matsayinka ma na matashi, ai ka ga kai siyasa ce ta neme ka. Da mu muka kira ka muka ce zo mu yi tafiya da kai, ba kai ka nemi siyasa.
Gaskiya Honorable, a halin yanzu da sauran lokaci, ban kai lokacin yin siyasa ba gaskiya. Kamar yadda na gaya maka ko kamar yadda na gaya muku yallaɓai, magana gaskiya karatu nake yi a yanzu.
Jabir, ya kamata ka nutsu. Kamar magana karatu da kake yi, ita ma da azuma take da gindinta. Ka san fa rayuwa yanzu ta sauya. Yanzu me kake da shi kuma wa kake da shi? Ya kamata ka daina ɓata kanka lokaci wajen lallai sai ka samo wa da mutane wai sauyi. Kaga idan garin haka za ka yi ɓata ƙuruciyarka. Garin lallai lallai sai ka samo da mutane wani kwamiti.
Sai a yanzu na gano inda kuka dosa. Gabaki ɗayan ku sai a yanzu na gane abin da kuke nufi. Bari in gaya muku ku ji. Ni ba za ku taɓa samun goyon baya a gurina ba. Kuma ba ku isa ku canja min ra'ayina wanda na ɗauko nake jin cewa shine na gaskiya ba. Ba wanda ya isa a cikin ku.
Jabir. Rabu da shi.
Ka bar shi. Ka bar min aikin, na san me zai. Maganin biri ai karan maguzawa.
Gaskiya.
Tunda mun ba shi tayi, ya ƙi amsa tayi. Yanzun nan za mu nuna ma true colour mu. Don haka abu mai sauƙi ne. Mugun boss.
Kai sarkin mara kunya. Yau ga ni ga ka na kama ka, dama na zo maka gargaɗi ne akan ƙanwata.
To ai wannan ai ba matsala ta bace. Ƙanwarka ce, ita ce kake da iko a kanta, ita zaka je kai wa gargaɗi.
Kuma ita ɗin ma fa ina ganin kamar kama kara, domin ka yi kuskure tun da har ka bari ta fara tsayuwa da ni. Idan ma ka ce ni na daina zuwa inda take, to ina mai tabbatar ma da cewa ita za ta zo inda nake.
Dan ina da kai taurin rai, to yau ka zuba adashin da yau ne ranar ɗaukarsa. Ya kamata ka yi bacci.
Kai, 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 mene haka? Me ya muku? Me muku?
Bacci zan sa shi.
Kai, wanda shi ne shi mafi muni da kaso ka aikata. Ko ga ko za ka yi fa. Me wannan haka? Ku bani gurin. Ku bani gurin. Ko kama ka basa.
To baba. Amma fa abokina kana wasa da rayuwar ka banza da rai.
Wallahi ban da darajar iyaye tun yau ka gama. Kuma ce.
Jabir, ina fata ba sai ba komai ba tukuna kafin zo.
Ba abin da suka yi wallahi. Kawai dai Allah ya kiyaye sun yi niyyar yi ne.
Kaga wannan ma shi nake gaya maka. Wannan yaran ba su da hankali. Ba su da hankali amma na sha gaya maka. To, muke ce labari kai labarin cewa kanwarka. Me yake ciki an ce ita ma an sace ta ba sami labari ba yanzu.
Wallahi baba har yanzu kuma ba mu samu wanda ya dai aikata wannan abun ba. Dan yanzu ma haka daga charge office nake gurin 'yan sanda na shigar da report. To amma wallahi har yanzu babu wani bayani akai kwakwara.
Ubangiji Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta. A ci gaba da addu'a. Ka sandi gaji.
Nagode.
Na Jabir ya haƙuri Allah ka haƙuri.
Wallahi ba ku.
Wannan yaran Allah shirye su.
Amin baba na Nagode.
Sannan ba komai wallahi. Allah kiyaye gaba.
Amin baba nagode.
A nan za ka yi?
A gida zan tafi.
To yi ko Allah to shikenan. To shi to.
Nagode.
Wai ba shikenan da ba kowa. Sai a zo kuma har sama suke za a kama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai shashancin banza da wofi ne. A ce yaro ƙarami yana neman ya gagare ku ga baki ɗaya da kai har yaranka.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri mai gida. Insha Allah zan kawo ƙarshen wannan mutum.
Kana ji na wannan karan ka bar mun komi a hannuna. Ka bari ni da kaina zan yi maganinsa. Kawai abu ɗaya nake buƙata a wajenka. Ka bincika min akwai yarinyar da yake soyayya da ita, zan iya amfani da ita wajen ganin na kawar da shi.
Tabbas akwai. Kuma ina mai tabbatar maka zan iya kawo maka ita yau ɗin nan.
Yau ɗin nan.
Yau ɗin nan. Kina jin ƙanwata? Na san za ki ɗauki abu wani iri. Amma idan kika bani haɗin kai, tabbas zai maganin matsalarki, ni ma in yi maganin ta matsalar. Ki cire cewar Jabir abokin gabana ne. Matuƙar kika bani haɗin kai, kin ga wannan yarinyar da ta makale masa, to ta nan za ki samu zai rabu da ita, kin ga ke ma ki same shi, ni ma kuma in samu maganin ta matsalar.
Ban gane me kake nufi ba yaya. Bayan yarinyar nan na san tana son shi. Ni fa yanzu a halin da ake ciki duk yanda na kai ga son Jabir sai na haƙura da shi saboda yanzu ya fara min nisa.
Kada ki cire rai ƙanwata. Ki dai kawai ki bani haɗin kai. Muddin idan kika yi da duk abin da zo miki da shi, to tabbas na san za ki maganin matsalar ki.
Haɗin kai kamar wani iri?
Mai gidana shine yake son tafiya da Jabir saboda babban ɗan siyasa ne. To kuma Jabir ya ƙi ba da haɗin kai. To ba ta yadda za a yi mu shawo kansa. In aka samu kansa shine za a cimma buri. To shi sa babu ta wani hanya da za a yi a samu haka sai an haɗa da ke.
Wace hanya kenan?
Ƙazafi muke so mu yi masa hukumar 'yan sanda ta kama shi.
Kaɗan daga cikin shirin Madugu na sati mai zuwa.
Na ga kamar labarin nan neman ƙarewa yake yi, kuma a lokacin da na fara fahimtar labarin.
Aikin gama ya gama.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama na kira ka ne in roƙe ka wata alfarma guda ɗaya.
Na fara sanin muhimmancin dalilin da ya sa aka assasa madigancin Madugu.
Sai dai a magana wani ba shi ba.
Ai mazuba.
Ya na ganka kawo wani kile.
To me sabo a ciki?
Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni, Allah ya tsina. Na shafa na Sakira, na shafa na Tanimu, kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne dan ammi?
To me abun wala shiga cikin gaya masu.
Da dan adam mu zuba.
Dar. To ka ga sirrin nan, wannan shine Abala Soap. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine Abala Olive. Akai ake shafa, in ka kula kai na za ga yana sheki, yana kyalli, yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa.
Ina nawa?
Gashi na baka.
Sabalu ma Yanzu na ji magana.
ban da malulai. Ja mu tafi. Wannan shine na sheka gidan leda, nan kuma na sabuwar Abuja. Alaikum assalam. Zi. Lafiya malam.
Yallaɓai, na kalala ne wannan?
Shi ne wala.
Naga yayi wani kyau abin shi.
Ai mutumin yawon ku ya haɗu da Abala Soap.
Gaskiya baby, na dawo yanzu ina ciki.
Saboda kin gana an ku da Abala Soap zaki man wanda nake yawo busu busu kanka bani sabulun in wanke ko kula da kiki.
Sabulu ne ga kamshi, ga kumfa, ga kuma magance yawancin skin borne disease, cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda Soap, kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri. Masu buƙatar sari ko ɗaiɗai ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano, kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari. Sai masu buƙatar sari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan, ku kolo mu a lambobin waya kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lam yazil Allah ta'ala da'an hatta yanzila lahu dawa. Wa fil hadis qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa li kulli da'in dawa'un ghayra da'in wahid al-haram. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Cibiyarmu ta tanadi wannan maganin wa'anda ake amfani da su ana sha a warke gaba ɗaya daga cutar cikin ikon Allah.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5B. A Kaduna State za ku same mu a Ahmadu Bello Way a cikin Mangal Plaza a saman Bene. Sannan a shirye take gurin tura muku saƙonnin magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Zaluncin da yake faruwa a karkara da biranen yankunan wannan ƙasa tamu shine ya zama musabbabin assasa dukkanin wani ta'addanci da yake faruwa.
We are talking about my daughter here.
It's not that I'm after the money.
But the business is a business.
Harbe min shi a gaban su.
Shi talaka ba wanda ya fi cin amana, in dai na kamo sai an ban kuɗi ko in kashe wallahi.
What is happening in your AOR? Because I'm sick and tired. All this kidnapping.
Hello, Abba, Aisha ce za su kashe ni.
Banditry. So on and so forth.
Abu ɗaya kawai da muke buƙata a gurin ku shine bayanai.
Gaya min wane ne mai gidanka?
An kashi da ɗaya a garin me yake, sunansa Gadi.
Zance gashi ya tabbata.
Ku ji tsoron Allah.
Na ce ku yafe min ba, amma ni in kuka ƙyale ni da bala'in da nake ciki ba ya ishe ni.
You are under arrest.
Ba a haɗa baki da ni a ji mutuncinsa ba. Dole kuma a je a karɓo duna. Da mun kashe jagwa, ku zo mu je, mu je.
Ceasefire! Ceasefire!
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa. Ke yarinya taka rawar sama.
Mu aikinmu shine tada tsaune tsaye, sannan mu kashe, mu illata, kuma a biya mu.
Musabbabi yana nan tafe.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, za ka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda ya yi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba.
Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a department.
To dukiya dai ta wace mai taɓa.
1918 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana.
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da su.
Mece ce matsala?
Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake, ina so ka jefar da wayanka, kaji? Saboda ni ma zaka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na daga kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Al-Ali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi, iya dodon koɗi ƙato. I like it.
Madugu, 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 Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. Ni ne uban zuga. Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, Madugu, Madugu. To har da bare ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso. Ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Bamba, bamba. Wallo wallo mugun sawu. Hayya mana. Bakin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku basu su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu. Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu,